Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sada mu da alkhairan da ke cikin wannan yini, ya kuma kare mu da sharrukan da ke cikinsa. Alhamdulillahi, gabanin zuwa Ramadana mun kusan samun wata 9 ana jera hudubobi akan abin da ya shafi haƙuƙuwa, kama daga haƙƙin Ubangiji, haƙuƙuwan Allah, zuwa ga haƙuƙuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haƙuƙuwan iyaye, haƙuƙuwan ‘ya'ya. Ba yau insha Allahu za mu ci gaba da hudubobinmu akan abin da ya shafi haƙuƙuwa. A yau insha Allahu hudubar mu ta yau ita ce haƙuƙuwan mace akan mijinta, haƙuƙuwan mace akan miji. Akwai haƙuƙuwan mace akan miji, akwai haƙuƙuwan miji akan mace. Abu na farko shine namiji shari'a ta ba shi dama ya yi aure daga mace ɗaya zuwa mata huɗu, kamar da Allah maɗaukaki subhanahu wata'ala yake faɗa a cikin suratun Nisa'i a aya ta 3. Allah maɗaukaki ce fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Allah ya ce ku aure abinda za ku iya daga mata, ku auri mata biyu, ko ku auri mata uku, ko ku auri mata huɗu. Wannan shine istiqama na rayuwa. A ce kana da mace biyu, ko kana da mace uku, ko kana da mace huɗu. Allah maɗaukaki ya ce fa in khiftum alla ta'dilu fa wahida. Amma idan kuna jin tsoron yin adalci a tsakanin matan, to ku haƙura da mace guda ɗaya. Malamai suka ce auren mace fiye da guda ɗaya yana nuna maka za ka san bambancin halaye na su mata ɗin, sannan kuma za ka fahimci daɗin zama da su mata ɗin. Don mutumin da yake da mace biyu, ko yake da mace uku, ko yake da mace huɗu, to shine ya san da yawa daga cikin halaye da bambancin halaye na mace, kuma shine ake masa kishi. Wancan tana kishi da wanci wajen gyaran shimfiɗa, wajen gyaran jiki, wajen gyara abinci, wanda mai mace ɗaya ba zai samu wannan ba. Shi sa idan mutum yana tare da mace ɗaya, to kaman abin da ya sani na halayen mata kashi 25 ne kawai daga cikin 100. Idan Allah haɗa shi da mace mai haƙuri, to zai ɗauka duk mata haka suke, bai san halin wata matar ba. Zai ɗauka kowace mace irin tasa ce, mata suna da haƙuri. Inda zai ji wani yana kokawa akan rashin haƙurin mace, ba zai fahimta ba, saboda bai santa ba. Haka idan Allah haɗa shi da mace wato mai gaskiya, ba zai san halayen mata marasa gaskiya ba. Idan Allah haɗa shi da mace mai biyayya, ba zai san halayen mace mara biyayya ba.
Zai ɗauka dukkansu haka suke. Idan Allah haɗa shi da mace mai halaye masu kyau, mai iya magana, mai tauna magana kafin ta masa, ba mai gatse mai gallaza magana ba, to sai ɗauka kowace mace haka take. In ya ci mutuncinta ya kore ta ma irinta zai samu. Bai san cewa ba haka suke ba. Sai lokacin da ya rabu da ita, wanda Allah ya zaɓa masa mai kyawawan halaye, to a lokacin ne zai yi nadama, ya gane cewa ya fada cikin kuskure. Allah ya baka mace mai nutsuwa, mai yi maka magana a cikin ladabi, mai sanin mutuncinka, sanin mutuncin na gaba da kai, mai baka haƙuri idan ta ma kuskure, ko kai ne ta garanka ɓace ta ce ka yi haƙuri, ko me yake damun ka yi haƙuri, amma baka san darajar abin da Allah ya baka ba. Sai ka ci mutuncinta, ka kore ta, ka ɗauka duk mata haka suke. Sai ka je ka auro tsigai, wanda idan ka ce mata ke, ta ce ma kai. Idan ka faɗi ɗaya, ta faɗi biyu. Daga lokacin da aka gane ka faɗa cikin tarko, ka faɗa cikin nadama. Idan kana da mace biyu, to za ka san rabi daga cikin halayen mata. Idan ana magana kan halayen mata, to za ka iya cewa gashi, domin za ka ga gasa a cikin gidanka. Wance tana gasa da wance wajen kyautatawa domin a ta kasan darajarta. Amma idan mace ɗaya ce, wata ran ma kai za ka gyara shimfiɗan da za ka kwanta da kanka. Idan mace ɗaya ce, wata ran kai za ka dafa abincin ma da za ka ci. Idan mace ɗaya ce, wata ran sai ka rasa abin karyawa, ko ta tafi unguwa ko tana bacci ba da tashi ba. Saboda haka daraja ka kullum raguwa za ta dinka yi. Idan kana tare da mace ɗaya, kullum daraja ka raguwa take yi, abubuwan da ake maka ragewa ake yi, har a ture ka a koma gefe ɗaya. Abin da ya dame ta shine harkan 'ya'yanta da harkan ƙawaye. Kai sai a mai da ka gefe ɗaya, kana rayuwa cikin damuwa. Bambancinka da wanda bai da mace shine ga mata a cikin gidanka, amma babu kyautatawa, babu kulawa, babu tattalawa. Amma daga sanda suka kai biyu, to ka fita daga wannan damuwa, domin kowace tana ganin tana so ta ɗauke abokiyar zamanta wajen kyautata maka da wajen yin abin da ya kamata. Haka idan kana da mace uku, to ka san kashi 75 cikin halayen mata, kuma za ka samu kulawa da kyautatawa kashi 75 daga cikin 100. Haka idan kana da mace huɗu, to ka samu kusan cikakken sanin halayen mata. Ka san mace mai haƙuri, ka san mace mai iya girki, ka san mace mai ibada, ka san mace mai iya lafazi, mai iya magana. Ka san irin hutun da za ka yi a wancan gida. Idan kana wancan gida, ka san abin da za ka samu, Ka san abin da za ka rasa. Idan a wannan gida na ɗaya ba ka samun farin ciki, to in ka koma gida na biyu akwai farin cikin da za ka samu wanda babu shi a gida na farko. Idan ka koma gida na uku, za ka iya samun wani farin cikin da babu shi a gida na biyu. Haka idan ka koma gida na huɗu, rayuwarka za ta zama ba cikin bakin ciki ba ne gaba ɗaya. Kamar yadda mai mace ɗaya in ya fada cikin bakin ciki, ya fada ciki kenan, sai dai kai ta ganin yana bushewa, yana haɗa gira, baka san me yake damunsa ba. Ubangiji subhanahu wata'ala da ya sanya manzansa sallallahu alaihi wasallam ya auri mata masu yawa, mu an ƙayyade mana auren mata huɗu, shi kuma an ba shi dama ya auri mata da yawa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zauna da mata guda tara. Lokacin da ya samu saɓani da su akan bukatun kyautatawa na duniya, Allah madaukake ce kada su tada masa hankali, babban aiki ne a gabansa, babban mukami ne a gaban shi, shugaba ne shi na duniya, ba za a so ya zauna da mata masu tada masa hankali ba. Allah maɗaukaki sai ce idan ba su daidaita ba zai canja masa waɗansu matan daban. Sai ya ce muslimatin, ya ce musulmai, wanda su ma duk musulmai ne. Ya ce muminatin, mumunai, wanda su ma dukkansu mumunai ne. Sannan sai ke cewa wato ƙanitatin, wato masu ɗa'a. Matan Annabi sallallahu wasallama masu ɗa'a ne. To kaga siffa da aka kawo ta farko shine ka samu mace mai ɗa'a, wanda idan ka ce ta yi za ta yi, ta bari za ta bari. Wannan yana daga cikin ni'ima da namiji zai samu, ya samu mace mai ɗa'a. Sannan ta zama ta'ibatin, mai tuba. Idan ta maka laifi ta ce ta tuba, idan ta yi wa Allah laifi ta ce ta tuba. Akwai matar da ba za ta iya baka haƙuri ba, akwai matar da ba ta tuba. Ko me za ka faɗa, za ka faɗa tana jinka, amma tana da tsananin girman kai. Ta buɗe baki ta ce mai gida i haƙuri. To kaga wannan ka gamu da matsala. Duk wanda yake tare da matar da ba za ta iya karyo kanta ta ce mai gida iya haƙuri, tana ganin ta fi ƙarfin wannan, to mutum ya gamu da matsala, ya gamu da wani ciwo wanda zai zauna masa a cikin rai. Da yawa daga cikin cututtuka da ke damun maza na baƙin cikin gidajensu ne. Da yawa daga cikin damuwa da maza suke da shi daga cikin baƙin cikin da suke samu a gidajensu ne. Saboda haka mace idan mai ba da haƙuri ce, to za ka ga ka samu nutsuwa tare da ita. Akwai matar da take za ta iya dukawa har ƙasa ta ba mijinta haƙuri, ta ce ya yafe mata. Akwai matar da take ko a tsaye ba za ta iya ba shi haƙuri ba, yana faɗa ta ce ka gama ko da sauran abin da za ka faɗa. Wannan ba ƙaramin ciwo ba ne.
Ba ƙaramin ciwo ba ne a jikin namiji, yana sa ma namiji hawan jini, yana sa ma namiji ciwon zuciya, saboda baƙin cikin mace tana ƙasa da kai, ta yi laifi, ka mata faɗa, ba za ta ce ka yi haƙuri ba, tana jiran an ka gama faɗan naka to ka yi shiru. Allah ka tsare mu da irin waɗannan mata. Sannan sai ce abidatin, masu ibada. Matan Annabi sallallahu alaihi wasallam masu ibada ne. Idan Allah maka arziki ya baka mace mai ibada, baka san neman da Allah ya maka ba, to sai ran da ka rabu da ita, ko ta hanyar mutuwa ko ta hanyar saki, za ka gane kuskurenka. Akwai matar da take tashi sallan asuba sai ta riga ka, tana muku addu'a, tana muku addu'a, ta yi wa kanta, ta yi maka, ta yi wa 'ya'yanta, ta yi wa iyayenta, kafin kai ka shirya ka tafi masallaci. Kuma ta tanadar maka abin da kake buƙata a wannan lokaci na tafiya masallaci. Wannan ba ƙaramin arziki ba ne Allah baka irin wannan mata. Ka dawo daga masallaci kuma ka same ta tana askaru saba, to ka ɗaga hannu ka gode ma Allah subhanahu wata'ala. Amma matar da za ka tashe ta ta ƙi tashi, har ka tafi masallaci ka dawo ba ta tashi ba, tana gado, ka ce a maganan sallah, ka ce ai ta tashi ta yi, a ta dawo gado ta kwanta, ta yi ba ta yi ba, Allahu alamu. Sannan sai ce sa'ibatin, sa'ibatin mata ne waɗanda suke sa'ihatin, masu azumi, suna azumi, suna bauta ma Allah subhanahu wata'ala. Sai ce sayyibatin wa abkara, akwai zawarawa, 'yan mata, yadda matanka suke akwai zawarawa, akwai budurwa, ka aure su, to za a sake canja maka su da zawarawa da 'yan mata. Malamai suka ce wannan an yi ne domin a ce da matan Annabi sallallahu alaihi wasallama su gyara zamansu, domin waɗannan siffofi da aka faɗa duk suna da su gaba ɗaya. Ashe su mata ne na gari. Saboda haka yan uwa, namiji ya samu mace ta gari to shine riba a gurinsa na zaman duniya. Wannan aya ce ta 5 a cikin Suratu Taharim. Abu na uku shine halayen mace na halitta. Akwai halayen mace na halitta, akwai halayenta kuma na tarbiyya. Halayenta na tarbiyya su ne muka je a yanzu wajen sanin ladabi da rashin saninsa, wajen kyautata mu'amala da rashin kyautatawa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata gaba ɗayansu suna da waɗansu halaye na halitta, saboda haka maza sai dai ku yi haƙuri da su akan haka, ba za su iya canjawa ba. Hadithi na Abu Huraira wanda Imam Bukhari da Muslim suka fito da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa istausu bin nisa'i khairan, ku yi haƙuri da mata, gudanar da su rayuwarsu a cikin alkhairi, ku yi ƙoƙarin ɗora su akan aikin alkhairi. Yace domin ita mace an halicce ta da ƙashin haƙarƙari ne, da shi aka halicce ta. Lokacin da Allah ya halicci Annabi Adam alaihi salam, Sai halitta masa matarsa Hawwa'u daga ƙashin haƙarƙarin Annabi Adamu alaihi salam. Sannan kuma ƙashin haƙarƙarin ma na can sama wanda ya fi lankwasuwa ƙaramin da shi aka halicce ta. Manzala sama ce to haka take, yadda ƙashin da aka halicce ta da shi a karkace yake, to haka take ita ma a karkace. Yadda ba za ka iya miƙar da wannan ƙashi ya miƙe tsaya ba, to haka mace ba za ka iya miƙar da ita ka sarrafa ta yadda ranka yake so ba. Wani abun sai dai ka yi haƙuri. Ya ce fahim za abta tuqimuhu kasartahu. Idan ka ce mace sai ka lankwasa ta, ta yi maka yadda kake so, to sai dai ka karya ta. Idan ka ce za ka miƙar da wannan ƙashi ya miƙe straight, to sai dai ka karya ƙashin, ba zai miƙe ba. To haka mace idan ka ce za ka miƙar da ita ka miƙe yadda kake so, to sai dai ka rabu da ita, amma ba za ta miƙe maka yadda kake so ba. Idan kuma ka batta a haka, to yadda ka bar wannan ƙashi zai ci gaba da zama a karkace, sai dai ka yi aiki da shi a haka a karkacen. To haka za ka yi haƙuri ka zauna da mace akan waɗansu halaye waɗanda ba za su hana zama ba. Akwai halayen da suke ba za ka iya zama da mace ba, akwai halayen da suke za ka iya haƙuri ka zauna da mace. To haka za ka zauna da ita, tana 'yan kurakuranta, tana 'yan bauɗe-bauɗenta, ka haƙura da ita akan haka. Wannan hadithi ne wanda Imam Bukhari da Muslim suka fito da shi. A wani hadithi har ila yau na Abu Huraira, Allah ya da shi, wanda Imam Muslim ya fito da shi, annabi na cewa la yafrak mu'minun mu'minan, mumini baya kyamar halin mace mumina gaba ɗaya. Ba za ka ce mace gaba ɗaya ba ta da alheri ba. A kowane ɗan adam akwai inda yake da alheri, akwai inda yake da sharri. Kowane ɗan adam akwai inda yake da ƙoƙari, akwai inda bai da ƙoƙari. To mace ba za ka kushe halayenta gaba ɗaya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce karkace da mace da ka aura mumina ka ce ke dai gaba ɗaya a tare da ke babu abun alheri. Kar ka faɗi haka. Duk inda ka laluba dai za ka iya samun wani abun alheri da take da shi. Wannan shine amfanin auren mata da yawa, zai nuna maka irin alherin da kowace take da shi. Nan ka amfana, can ka amfana, can ka samu wannan, can ka samu wancan, can ka samu wancan. Zai taimaka maka rayuwarka ta miƙe ta zama cikin halaye daban-daban, ba cikin hali guda ɗaya ba. Wanda muka je a baya, idan ka zauna da mace ɗaya mai hali ɗaya wanda an ba mai kyau ba ne, to wannan mummunan halin zai cutar da kai a rayuwa, kuma za ka ɗauka duk mata haka suke, ka kasa musu adalci. Kamar yadda idan Allah ya baka mace mai kyawawan halaye, za ka ɗauka duk mata haka suke masu kyawawan halaye.
Ko da wani ya kawo ƙara na matar shi yana faɗin munanan halaye da kai baka taɓa gani ba, ai baka taɓa gani ba. Kamar da su malamai suka ce, wanda ya launa da mace ɗaya ba zai alƙalanci ba, don bai san halayen mata ba, bai san bambancin halayen mata ba, bai san bambancin halayen maza ba. Abinda ka sani to shi ne za ka ba da hukunci a kai. Idan an ce mace tana kaza, to kai ka san akwai mata masu yi. Idan an ce mata kaza, mace kaza ba ta da kaza, to kai ka san akwai mata da ba su da shi. Zai taimaka maka wajen yin adalci a wajen hukunci. Abu na huɗu shine baiwar samun mace ta gari. Baiwar samun mace ta gari. Abdullahi dan Amru bin al-As, Allah ya da su, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa cikin hadithin da Muslim ya fito da shi, yana ce a duniya mata'un, ya ce duniya akwai kayan jin daɗi a cikin duniya. Akwai abubuwan da idan ka samu a duniya za ka ji daɗin rayuwarka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan ka samu wato maƙoci na gari, to za ka ji daɗin rayuwarka, za ku zauna da shi lafiya, zai baka shawara mai kyau, za ka ba shawara mai kyau, zai riƙe maka amanar gidanka, za ka riƙe masa amanar gidan shi. Yana fatan alkhairi a gidanka kamar da kake fatan alheri a gidansa. Idan Allah haɗa ka da maƙoci, mummunan maƙoci, mara son zaman lafiya, to ba za ka taɓa jin daɗin gidanka ba. Wanda tunaninsa kullum shine ya cutar da kai, tunaninsa shine kullum ya jawo ka kuyi tashin hankali. To wannan ka samu gida, amma rashin maƙoci na kirki ya sa ba za ka ji daɗin gidanka ba. Saboda aka samu maƙoci na kirki mai son zaman lafiya, ko musulmi ko ba musulmi ba, zai taimaka maka ka ji daɗin zaman gidanka. Na biyu wato shine ka samu abun hawa mai lafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya samu abun hawa mai lafiya zai ji daɗin mu'amala da abun hawa. Kana da mashin ko kana da mota ce sabuwa ce mai lafiya ce, in ka sa kanka a za ka yi tafiya ba ka tunanin wata damuwa, sai idan wani tsautsayi ne ya gitta, a ga hankali a kwance za ka yi tafiya, ka tashi lafiya, ka sauka lafiya. Amma idan ba ka da abun hawa na kirki, to kullum kana cikin damuwa, sai kai haramma tafiya ka fara nisa da tsaye da ku a daji, ga kunan kun tsaya a daji, babu bakanike a gaba, ba bakanike a baya. Wannan ya tashin hankali ne. Saboda haka abin hawa na kirki yana daga cikin abin jin daɗin rayuwa. Idan baka da abin hawa na kirki, to wata rana sai ka riga bakanike zuwa gareji. Kafin bakanikin ya fito, kana gareji kana jira, sai ka iya kunce-kunce, Sai ka iya kwance-kwance a ƙarƙashin mota, saboda kana tare da abin hawa wanda ba na hutu ba. Allah ya ba mu abin hawa na hutu. Allah ya ba mu abin hawan da za mu daɗe ba mu je gurin bakanike ba. Wannan ni'ima ce mai kyau. Na uku shine ka samu aboki na kirki. Idan ka samu aboki na kirki, rayuwarka za ta yi kyau. Aboki na kirki shine abu na uku wajen jin daɗin zaman duniya. Zai baka shawara mai kyau, zai ja hankalinka akan abin da zai taimake ka, zai baka shawarwari game da iyalinka da zai taimake ka ku zauna lafiya, zai baka shawarwari akan abin da ya shafi ci gaban rayuwarka, zai baka shawarwari akan abin da ya shafi danginka ma. Idan Allah ya taimake ka ka samu aboki na kirki, aboki mai amana, aboki na gaskiya, da za ka samu cewa rayuwarka za ta ƙara inganta, abubuwanka za su yi kyau. Saboda haka aboki, akwai aboki na shawara, akwai aboki na hira. Samu aboki na kirki wanda za ka bayyana masa sirrinka, ya bayyana maka sirrinsa, ku ba ma junanku shawara, ku tarbiyyantar da iyalanku, ‘ya'yanku, ‘yan uwanku, har danginku ma sai su san ku tare akan wane abokin wane ne. Kuma har mutuwa ‘ya'yanku ma su san ku tare. To wannan shine aboki na kirki. Idan ka samu irin wannan, to ka riƙe shi hannu biyu, shi ma ya riƙe ka hannu biyu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sai ce kuma duk wanda ya fi su gaba ɗaya shine ka samu mace ta kirki, abokiya ta kirki. Idan ka haɗa duk waɗancan abubuwa na jin daɗi, ka samu maƙoci na kirki, ka samu gida mai lafiya, lafiyayyen gida, ko ana iska baka damu ba, ka samu maƙoci na kirki, ka samu abokin abin hawa na kirki, to dukkansu ba su kai kwanciyar hankali a duniya ba sama da ka samu mace ta kirki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa khairu mata'iha almar'atu saliha. Idan ka samu mace ta kirki, to rayuwarka ta gama yin kyau gaba ɗaya. Idan kana da shi, ka karɓa ta yi godiya. Idan ba ka da shi, ta yi haƙuri. Idan ka tada hankalinka akan wani abu, ta ce na me, ai a baya an samu, dan yanzu ba a samu ba. Kar ka tada hankalinka, kar ka je ka jefa kanka a cikin haramun domin ka kyautata mana. A'a, kar ka damu, gara mu kwana da yunwa. Saboda maza da dama da suke cin haramun, rashin samun mata na kirki ne ya jefa su a cikin cin haramun. Saboda in ba su kawo musu ba, babu zaman lafiya. Mafi yawancin mata a yau da mazajensu suka fada cikin cin dukiyar gwamnati, cin amanar kamfanunuka, cin amanar aiki, duk kar ka daɗa kar ka rage, matansu ne suke jefa su a ciki. Ita dai ta ga canji, daga canji, daga ana shigowa da kaza, ana shigowa da kaza, ana kawo kaza, ana kawo kaza. Ita ba damuwarta ka tsira ko kar ka tsira ba, ka samu ansa gurin Allah ko kar ka samu, ba shi da damuwarta ba. In ma za ka je ka halaka, ita dai ka kawo mata abin da za ta yi buƙata da shi. A shana cikin ƙawaye, a nuna ana da abin duniya. Ta damuwarta shine abin da za ka kawo musu, ko halal ko haram, to ba ta damu ba, shi take buƙata kawai a kawo.
Idan ka kawo, kana da mutunci, idan baka kawo ba, baka da mutunci. To namiji kuma shi ke zuga shi, kai kuma don kai mutunci a gurin matarka, don matarka ta zuga ka ta ce maka bar da ya goga, sai ka je ka ɗebo abin da ba naka ba, wanda zai zama maka matsala a gaban Allah. Ita kuma tana gefe ɗaya, in ka riga ta zuwa gaban Allah, ta sake shirya makanta wata duniyar daban da wani jin daɗin daban. Kai kuma kana cikin kabari kana tunanin ansan da zaka ba ma Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ka samu mace ta gari, to ka samu ni'ima gaba ɗaya. Allah ka ba mu mata na gari. Abu na biyar shine yin adalci tsakanin mata. Wajibi ne kana da mata da yawa, ka yi adalci a tsakaninsu, ka daidaita su wajen abinci, ka daidaita su wajen sutura, ka daidaita su wajen muhalli, kowace ka gyara mata muhalli gwargwado, ka daidaita su wajen rabon kwana. Idan kana da mace fiye da ɗaya, to dole ne a yi rabon kwana. Kwana nawa za ka yi a can ɗakin, can ɗakin kwana nawa za ka yi? Ana iya zama a yi shawara tsakanin kai da matan, biyu ne ko uku ko huɗu, to ya za a yi rabon kwana, kwana nawa nawa za a dinga yi? In sun ga dama su ce kowace rana kwana ɗaya za ka yi, yau kana wannan ɗaki, gobe kana wancan, jibi kana wancan. In sun ga dama ku yi kwana biyu, an kun ga dama ku yi kwana uku, gwargwadon yadda kuka daidaita. Abu na shida, ba a iya adalci wajen so. Yadda kake son wannan mace haka kake son wancan. Allah da kansa ya faɗa a cikin Suratul Nisa'i aya ta 129 cewa bai ɗora mana wannan ba, don ba za mu iya ba. Ka ce yadda kake son mace ta farko haka kake son mace ta biyu ko ta uku ko ta huɗu, kana son su daidai wa daidai, baya yiwuwa. Dole sai ka ji a zuciyarka ka fi son wata akan wata. Allah ya ce amma dai kar ka watsar da ɗaya gefe ɗaya, ka ba da ƙarfinka akan guda ɗaya, har abin ya fito fili a gane cewa wato kana nuna bambanci a wajen mu'amala. An baka dama ka nuna bambanci a wajen so, domin shi ɗan adam duk abin da aka haɗa masa guda biyu sai ya ji ya fi son ɗaya akan guda ɗaya. Wannan Allah ya san ba za mu iya ba, sai ya ce mana ba sai mun yi ba. Mata suna da bambanci, wata tana da biyayya, wata ba ta da shi, wata tana da kyautatawa, wata ba ta da shi. Ba za ta yi kaso su daidai wa daidai ba. Dole za ka fi son mai kyautata maka. Jubilatil qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha. Zuciyar ɗan adam tana fi son mai kyautata mata. Matar da ta san mutuncinka, tana kyautata maka, tana gudun ɓacin ranka, za ka daidaita ta da mai jiranka da fitina, da mai jiranka da hayaniya, da za ka bani 500 ina kuɗin magi? Ba za ka daidaita su bayi. Amma dai Allah ya ce wa ashiruhunna bil ma'rufi, kai rayuwa da su da gwargwadon abin da yake kowace za ka ba ta haƙƙinta, amma na so dole ne ka fi son wata akan wata. Haka abu na bakwai shine wajen kwanciya. Ba a ce yadda ka kwanta da wannan mace sai ka kwanta da wancan ba. Mata suna rabon kwana biyu, ka zo ɗakin wance ka kwanta da ita sau biyu, a ce in ka je wancan ɗakin ma sai ka kwanta sau biyu. A'a, gwargwadon buƙatarka, gwargwadon sha'awarka, gwargwadon haɗin kan da ka samu daga ita matar da ka zo ɗakinta. Allah bai ɗora maka wannan akan cewa can kwana ɗaya ka yi saduwa ɗaya, nan ma saduwa ɗaya ba. A'a, Gwargwadon abin da Allah hore maka. Ran da baka da lafiya ma ka shiga ɗakin baka yi komai ba har ka fita, Allah ba zai kama ka da wannan laifin ba. Ran da ka shigo cikin ɗaki aka sa ka a gaba da fitina, namiji dan aka tada masa fitina sha'awarsa ba ta zuwa, saboda haka sai tabbacinsa kawai har ya fita daga ɗakin. Ta jawo ma kanta kenan. Kin tari mijinki da fitina, ya kasa samun ƙarfin sha'awa da zai baki haƙƙinki, ke yi ka jawo ma kanki, Allah ba zai kama shi da wannan ba. In kina son mijinki baki haƙƙinki, ki tare shi da farin ciki, ki tare shi da abin da zai gani na alheri daga gare ki. Mata ku kiyaye wannan. Abu na takwas na ƙarshe shine Allah maɗaukaki ya ce idan an samu saɓani tsakanin mace da namiji, ta zo ta yi nadama, ta gano kuskurenta, to kai kuma sai ka yafe mata, kar ka ci gaba da gallaza mata, kar ka ci gaba da riƙe ta da abin da ta yi. Wannan aya ce ta 34 a cikin Suratul Nisa'i. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya zauna da mu lafiya da iyalanmu, ya taimaka mana a cikin zamantakewanmu. Na'am.